Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu. Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri na SFG Arewa Media, fitilar Arewa, tare da abokiyar shirina To al'umma, daman tuni ita wannan ƙungiya ta SFG Arewa Media ta yi nisa a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, jihohi guda 19 da suke arewacin Najeriya.
Zakiya Ibrahim.
Daman wannan ƙungiya ta yi nisa wajen wayar da kan matasa wajen ƙauracewa harkar shaye-shaye da zaman banza da koya musu sana'o'in da za su dogara da kansu. Don haka ita wannan ƙungiya daman ta yi nisa, ayyuka take ba dare ba rana. Tuni ita wannan ƙungiyar ta tsinduma jihar Gombe. Daman kuma a jihar Gombe a nan ne ɗaya daga cikin uban ƙungiya na ƙasa shine Sarkin Fulanin Gombe, a wannan jiha yake. Don haka tuni wannan ƙungiya ta yi nisa a jihar Gombe wajen samarwa da matasa, koya musu sana'o'i da abubuwa iri-iri na alkhairi.
A yanzu ne za mu nuna muku waɗanda suka samu tagomashi a ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu mai tarin albarka.
Gaskiya ne. To al'umma masu kallon mu, ba da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da irin mutanen da suka sami tagomashi a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta SFG Arewa Media, fitilar Arewa. Bara ku ji daga bakinsu.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, da farko sunana Muhammad Modibo, ni dan asalin jihar Gombe ne, cikin Gombe Local Government. A sana'ata kuma shine yin takalma. Ina yin takalma, sana'a ta takalma. Sannan a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta SFG Arewa Media ta kawo min adadin mutane sun kai 15 waɗanda na koya wannan sana'a. Abin alfaharin da nake da shi shine a yanzu haka sun tsaya da kafarsu. Wannan yana daga cikin abin da nake alfahari da shi. Kuma abin da nake kira ga manyanmu, kama daga sarki, gwamnan Gombe Alhaji Inuwa, da kuma shi sarkin Gombe, da kuma sauran manyan wato attajirai, da su yi koyi ga wannan irin gudumawa da wannan ƙungiya take bayarwa. Wannan zai taimaka mu daƙile, mu takaita irin zaman banza da kuma wato shaye-shaye. Allah ta'ala ya mana jagora, Allah ya dafa mana. Nagode.
Ko zan iya sanin local government ɗin da aka yi wannan abu a jihar Gombe?
Da farko akwai a Yamaltu Deba Local Government, sannan akwai kuma Akko Local Government, sai Na Faɗa Local Government, duka a cikin garin Gombe.
Ubangiji Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Allah ya taimaka mana. Kuma Ubangiji Allah ya gyara mana wannan ƙasar tamu.
Allahumma amin. Amin, amin.
Musamman ma arewacin Najeriya.
Allahumma amin.
Amin.
Allahumma amin.
Nagode.
To, assalamu alaikum jama'a. Kamar dai kullum, suna na Libabatu Sani Fagge. Yau ma muna da babban baƙonmu. Babban baƙo, za ka gabatar da sunanka.
To, sunana Hayadi Abdullahi daga jihar Gombe, local government na Pantami.
Haka ne. Yanzu me za ka iya faɗa mana akan wannan ƙungiya tamu?
A wannan ƙungiya abin gaba mata ne ta hanyar tallafa matasa. A yanzu haka ƙungiyar nan ta ba mu matasa guda 25 waɗanda muka koya musu sana'o'i, sana'ar wata.
Wani shawarwari za ka ba mu akan shugabanninmu?
So shugabanninmu, alhamdulillah, ya kamata su shigo ciki su tallafa wannan ƙungiya ta hanyar ba su gudunmawa, da sarakuna da manya-manyan 'yan kasuwa su shigo su tallafa wannan ƙungiya ta hanyar ceto irin waɗannan matasan daga cikin irin waɗannan abubuwan.
A sakamakon wa'annan matasa a baya, banda harkar shaye-shaye babu abin da suke yi, amma yanzu gashi har an kai lokacin da an koya musu sana'o'i wanda suka dogara da kansu, zancen zaman banza babu shi.
Dan jihar Gombe, har yau fa muna nan a cikin jihar nan taku ta Gombe, ba mu batta ba. Kuma saboda haka nace su ma mata ba a ba su a baya ba. Eh, mata ba a ba su a baya ba, su ma suna nan. Za mu nuna muku kaɗan irin wanda suka ci moriyar wannan ƙungiya ta mu ta SFG Arewa Media. Wannan baiwa Allah da kuke gani a gefe na, da ta kasance a cikin wani mummunan hali na shaye-shaye. Ni kana ba zan iya misalta muku wannan halin ba, don sai ce ta kai har ta kai ta kawo man ce muku gidansu sun tsani halin wannan yarinyar. Dan ba zan ce sun tsane ta ba, saboda ba a tsanan mutum sai dai a tsani halinsa. To amma da yake wannan ƙungiya ta SFG Arewa Media akwai ta da leƙawa, ta leƙa, ta yi nutso, ta zaƙulo wannan yarinya, ta ɗaga ta har ta bata wata gudunmawa. Amma dai kuma dai me za ku ji daga bakinta.
Farko dai suna na Hafsa Bashir, ni 'yar jihar Gombe ce, kuma a unguwar Kumbiya Kumbiya nake zama. Na kasance ne a wani hali na rayuwa, amma da taimakon wannan ƙungiya ta SFG Arewa Media suka jawo hankali na kuma suka bani shawarwari.
To alhamdulillah, na bar wannan harkar kuma har abada.
To a matsayinki na 'yar jihar Gombe, wani kira zaki ga shugabanninku na jihar Gombe?
Ina kira ga shugabannin jihar Gombe da su ci gaba da tallafawa wannan ƙungiya ta SFG Arewa Media domin ci gaban matasa.
Gaskiya ne. To mun gode, mun gode.
Alhamdulillahi, muna murna da wannan ƙungiya da ta shigo domin tallafawa jama'ar mu da suke zaman banza, suke shaye-shaye, domin a agaza musu domin su samu abubuwan yi, su daina wannan shaye-shaye da suke wannan zaman banza. Kuma ina kira da gwamnati da sauran wanda suke da hannu a cikin al'amarin nan, don Allah da su taimaka, su tashi sosai da ƙafafuwansu, su tsaya tsayin daka domin su taimaka wannan ƙungiya da ta shigo da wannan ƙarfin nata domin ta tallafa wa jama'ar mu da suke wannan shaye-shaye, domin a daina wannan shaye-shaye da zaman banza da ake yi.
To, baba, yanzu wacce irin addu'a za ka yi wa wannan ƙungiya da kuma samun ƙarfin gwiwa yadda wannan ƙungiya ta karaɗe jihohi 19 da suke arewacin Najeriya wajen gudanar da wannan babban aiki?
Alhamdulillahi rabbil alamin, da wannan ƙungiya ta shigo jihohin nan guda 19, za mu ci gaba da mata addu'o'i, Ubangiji taimaka ya bada alkhairi a cikin abin, ya kauda fitina da abin ki dan arzikin Annabi da Alqur'ani.
Barkanmu da dawowa, masu kallon mu da sauraron mu, musamman masu turo mana saƙonni daga ƙasashen duniya da kuma cikin gida Najeriya. Muna godiya, muna ƙara da jaddada godiyarmu saboda goyon bayan da kuke bamu. Kun ga dai irin mutanen da suka samu tagomashi a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai tarin alkhairi.
Gaskiya ne, abokiyar shirina, wannan haka yake. Al'umma, kamar yadda kuke kalla, ƙungiyar SFG Arewa Media daman tuni ta yi nisa wajen taimakon al'umma, musamman a Najeriya, wajen yadda ake wayar da kan matasa wajen ƙauracewa harkar shaye-shaye da zaman banza da jahilci da koyawa matasa sana'o'i da za su dogara da kansu. Don haka muna kira da babban murya, musamman jagororinmu, malamanmu, attajiranmu, sarakuna da masu madafun iko, har ma da talakawa, da ku ci gaba da bawa wannan ƙungiya tamu mai albarka gudunmawa da goyon baya wajen aiwatar da abubuwa na alkhairi, yanda mutane za su ci gaba da morewa da abubuwa a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta SFG.
Arewa Media, fitilar Arewa.
SFG Arewa Media, fitilar.